وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a cikin wannan darasi da albarka na usulul fiqh a cikin littafin Alwajizu fi usulul fiqh na Dr. Abdul Karim Zaidani rahimahullah ta'ala. Yau safiyar Laraba, ita ce ta nawa? Nawa ga watan takwas? 6 ga watan takwas, 2025. Muna cikin hamlul mutlaqi alal muqayyad, nassin da ya zo a sake, wani kuma zai zo ya taƙaice shi, ya kai masa ƙaidi. To mun karanta shi a cikin amsila na ayoyin Alƙur'ani da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma za mu shiga cikin wato alfikiyat na kawanin wanda suke kan kanun na ƙasashen da suke amfani da usulul fiqh a cikin constitution na mulkinsu ko kuma na gudanarwa hukunce-hukuncensu. Kafin nan muna ma juna ta'aziyya na rasuwar ɗan uwanmu a wajen majalisul ilmi da majalisul zikri, Malam Abdulhamid. Muna masa fata na samun rahamar Allah madaukakin sarki. Mu kuma da muke nan kafin, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Kowane ɗan adam yana gabatar da abun da in ya tafi ne za a ambata shi a bayansa. Inna fi dhalika la dhikra lidhakirin. Annabi Ibrahim Allah ya sanya shi ya ce waj'alni lisana sidqin fil akhiri. Allah ka sanya duk wanda zai zo a bayana in zai furta abu a kaina ya furta alkhairi. Haka Annabi Ibrahim ya roƙa, Allah ya amsa masa kuma duk wanda zai furta abu akan Ibrahim alaihi salatu wassalam alkhairi zai ci. To wannan addu'a ce ta annabawa da dukkan salihan magabata. Duk sanda mutum ya rayu a nan duniya, ya zama ƴan uwansa da suka rayu da shi su ne shaida akan sa ranar tashin kiyama. Annabi ya ce antum shuhada'u lillahi alal ard. Ya ku jama'a, mu da muka rage ba mu rage ba. Na'am, kun gani a wannan shekarar da wanda muka saba zama da su a cikin nan zaurin ba komai muka fi su ba, da iyalansu da harkokinsu na rayuwa, amma da lokaci ya zo kawai shikenan magana gari, mun rasa su a cikin mun nan mun sani. To mu kuma da muka rage ba fa ragewa muka yi ba. Ita mutuwa dama ɗauki ɗaya ɗaya take yi har sai ran da ta game. Ran da ta game shine ran da kai ka tafi, za ka daina ji labarin na kowa yanzu. To tun kana ji har a ji labarin naka. Saboda haka Allah ya ba mu ikon wato kafewa kan abin da zai yarda da shi, abin da zai zama mana ambato na gari a bayan mu. Su kuma wanda suka gabace mu Allah gafarta musu. Awwalan, نصت الفقرة الثانية من المادة 59 من القانون الأحوال الشخصية العراقي على ما يأتي. Yace doka wacce take kan madda ta 59 a doka na ahwalu shakhsiyya, ga abun da ita kuma ta nasantar akan maganar mutlaq. In an ce abu mutlaq, lafazin in ya zo mutlaq, su kuma ya suka ɗauke shi. Istamarrat nafaqatu al-auladi ila an tatazawwaja al-untha. Doka suka sanya za a dinga bawa ‘ya'ya su dinga ci daga cikin abun da ake ba su yara marayu da aka mutu aka bar su, in namiji, in mace ce har sai ta yi aure. Wato za ta dinga cin gajiyar abun da aka bari a gidansu har sai ta yi aure. Ko in ta yi aure ta koma nauyin wa? Nauyin miji. Wa yasilu al-gulamu ila haddi alladhi yaktasibu fihi amthaluhu.
In kuma ɗa namiji ne, za a dinga ba shi abinci a gidansu har sai ya kai ga ire-irensa sun fara fitowa su nema. Ya kai shekarun da a ce kamar mai shekara kaza, shi ma zai fito da kansa ya je nema wa kansa. Malam yakun ɗaliba ilmin, to nan ne magana. Da ai duk mutumin da aka rasu aka bashi a gidansu, in mace ce za a dinga bata abinci a gidan har sai ta yi aure. In ɗa namiji ne, zai ci gaba da cin abincin sadaka a gidansu har sai in ya kai shekarun da mai kama da makamancin wayannan shekarun, to ya isa ya fito ya nema ya ciyar da kansa. Muna fahimta wannan? To sai suka ce wannan kaga mutlak kenan, kowa da kowa yana ciki. Doka ce kuma ta gwamnati. Sai a ce to in ba ɗalibin ilimi ba ne cikin 'ya'yan kenan, wato banda ɗaliban ilimi. Kaga lafazin banda ɗaliban ilimi a cikin 'ya'yan, wannan qaidi ne a cikin itlaqi, tunda da duk 'ya'yan da aka haifa ne, ba kuma duk 'ya'yan da aka haifa suka zama ɗaliban ilimi ba. To kaga waɗanda suka zama ɗaliban ilimi su an yi kaidin su ne cikin 'ya'yan gidan da aka bari. Ana samun gane. To har yanzu lafazin ɗalibu ilmin, ai ɗalibu ilmin yakhtalifu bi ikhtilafi mawadi allati yadrusu fiha talib. Ɗalibi suna ɗalibin ilimi suna ya haɗa. Akwai wanda ɗalibin ilimi ne amma handasa yake karantawa, yana karanta engineering ne. Wani yana karanta menene, dub ne, likita yake karatu. Wani yana karatun ilim, shine ake physics, fiziyaiya, shi suke ce masa al-ilm, yana karatun fiziyai, ma'ana physics. Wani yana karatun tarihi ne, wani yana karatun shari'a islamiyya. To amma dai sunan ɗalibtan ilimi ya haɗa su ko bai haɗa su ba? To tun da aka ce malam ya kun ɗaliba ilmi, to ba wanda za a ware cikin su, to dukkan sunansu dullabul ilmi ne. To shi yasa za ga wasu ƙasashe wanda Allah ya musu tunani na taimakawa ilimi na bisa ma'anan ilimi kowane iri, bayan sun gamsar da 'ya'yan ƙasarsu, za su fito su tafi wasu ƙasashe kuma su je suna taimakawa ɗaliban ilimi a wasu ƙasashe. Ina sane da kamar ƙawayen ƙasashen, Qatar na ciki, Kuwait na ciki, Saudiya na ciki, menene ƙasar Erdogan ne na mai sunanta? Turkey suna ciki. To iya akan wayan da dai na sani yanzu suka dawo mu. Suna fitowa su tafi wasu ƙasashe ba nasu ba, kuma su je su nemo 'ya'yan da ba nasu ba, ɗaliban ilimi kawai, su gina gidaje a garuruwa. Wanda na gani Alkahira, na ga gidan mutanen Kuwait da gidan mutanen Turkiya da gidan mutanen Saudiya. Gidaje na upstairs ne za su je su saya ko su gina a wasu anguwanni a cikin garuruwa, wanda na gani a Madinatu Nasar a Alkahira. Me yasa suka gina wayannan gidajen? Don ba wa ɗalibai zama, ɗaliban ilimi da suka zo ƙasar Masar. Masar ai ba ƙasar su bace. Ɗaliban ilimin na kowane ƙasa kuma na kowane fanni da zai karanta kuma, in dai ya zo da suna kuma da wani tsari, sai a sa jarabawa a shekara. Ya ce to ƙasar kaza suna da jarabawa na ba da minha, minhatul ilim, wato scholarship. In ka ji jarabawan, automatic za su baka scholarship, tare da ba a garin su kake ba, ba a jami'ar garin su kake karatu ba. In ka gama karatun ko ƙasar su ba za ka je ba, amma dai da ma'anan taimakawa ilimi. Allah saka musu da alkhairi. Na kuma kuna zuwa ku ko ƙasar kuma tana zuwa. To za a ba su abinci sau uku a rana, za a ba ɗaliban ɗakunan kwana. Wasu kuma ba abincin suke bayarwa ba, kuɗi suke bayarwa. Za a ba da a shekara a lokacin kamar dala 3,000. Dala 3,000 naira nawa kenan? To ko za ka je ka jarraba ne? Wasu kuma su ba da abinci da ɗaki. Mai ɗalibi dama yake buƙata? Abinci da wurin kwana. Sauran karatu ka tafi ka je kai ka dawo. Can kuma inda ka je karatu dama ba na biya ba ne. Na'am. To manya-manyan malaman ƙasar nan duk 'ya'yansu suna can.
Duk da kuka sanin nan, duk wanda yake da ɗansa ya isa ya fita ƙasar waje ya karatu, to can suke tura 'ya'yansu. Su suke da hanyoyi suke tura 'ya'yansu, wayansu suke turawa. Ha, in kai ne ɗan wa za ka tura? Ka gani? Wato kaman abun haka zai dinga tafiya kawai, na ƙasa kawai a ƙasa, na sama kuma a sama har abada, shikenan. Can dai kam su ba sa son rai ba, wanda ya ci jaraba kawai.
Malam, ko shi ne wanda da ake ce daura daura ne?
A wannan kuma daban ne. Daura, an ce lafazin daura, wato kaman abun da za a yi shi cikin lokaci mai tsayi sai a taƙaice shi, sai a sa masa daura. Yanzu kamar littafin nan, ai mun shekaru muna karanta shi. To da mun zo sai mu sa masa sati ɗaya, amma sati ɗayan za mu kasa ranakun ne ba hutu, sai mu ce to mun yi daura na usulul fiqh a littafin Alwajiz. To akwai kuma wanda daura ɗin kamar interview ne, za a zo a karantar da wasu madoji a ciki, za a nemi a yi jarabawa ɗalibai, in wanda suka samu nasara ciki wasu a ɗauke su. Wannan ai ya zama manual kenan, tsohon yayi kenan. Kana neman tsohon yayi yanzu da ba wata jami'a da za ta ɗauki ɗalibi ta daura. A wannan ya zama tsohon yayi.
Sai ta online.
Sai wallahi duk kuma don katse kar sai wane ya amfani da dama, ko ba gane ba, wasu na da dama, wasu da ido. To in an bi ta su, sauran 'ya'yan mutane fa? To amma an saka abun dama, za a ce ma ka zo ka shiga link ne na Google ranar kaza ga watan kaza, ko su buɗe application na jami'ar gaba ɗaya, a sa suna, ka sa sunan ka yadda kake cika komai ka cika. In ka cika kuma za su ma a mail naka, a Gmail naka, za su turo ma sako, mun ga bukatanka, ka shirya ranar kaza kaza kana da jarabawa. Ko a kira ka kai tsaye daga ƙasar, kai ne wane wane, eh, ɗalibi a kaza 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 wanda yake da qualification kaza kaza kaza, eh, to shirya ranar kaza ƙarfe kaza kana da jarabawa. To Allah ya kai mu ranar kazar, lokacin na zuwa cap za su kira ka, su kira kai kadai, ko a ɗakin kake, ko cikin mota, ko a farke, ko a mace kake, za su kira ka. In sun kira ka su ma tambayoyi ka amsa, kai da su, wa zai shiga ya shiga ya ma hanya hanya. Shikenan, Allah ya baka sa, daga nan kuma za ka gani a mail naka, to ka samu nasara. In ka ga shiru kuma an shuka dusa ne. Wa za ka zarge shi da ya yi ma maguri? To duk wa'annan hanyoyin da aka buɗe kenan na duniya, na yadda 'ya'yan ma wasu kawai rabo kawai in ya ɗauke ka magana ya kare. Wannan kuma hikimar ta yi, za ta taimakawa wajen daddanne haƙoƙin waɗanda suke da haƙoƙi amma ba su da ikon karɓar su. Ka gani? To duk abin da ya zama online yanzu baka na bakin da zaka ce wani ya cuce ni. In baka samu ba kawai rabon ka ne. Na'am. Wannan shi suke wannan daura, ko an zo an yi ta yanzu sai dai a faɗakar da ɗalibai. Wani abu da za a karanta shi a zo a haɗa wuri a yi abun da za a yi kawai a tafi. Amma ba garan ka ji sunan ka ana an daɗe ba yi ba, ko an ɗauki sunan ka nan to baka samu ba, sai ka samu na online ne kuma. Don za su nuna ma a daɗin da suke ɗauka wajen ce la yatimmu qabulu hadha talabi illa ba'da ziyarati mawqi'ina al-elektroni. Nan da ka ganin nan ba fa shikenan ba, ka zama ɗalibin mu kam sai mun haɗu a sama. Na sai mun haɗu a sama a yanar gizo. To mu je jama'a. Ɗalibin ilmin sai suka ce lafzu ilmin kawai mutlaqun ne, lafazin ay mutlaqi ne. Wa bittali la yajuzu inda tatbiqi hadhihi al-maddati istiradu ayyi sifatin lil ilmi. Tunda akan an ce haka ne, to wajen dabbaka wannan to ba wani sharaɗin da za a sa fa a ce sai ilimi kaza, tunda aka ce ɗalibu ilmin kawai, ilimi ilimi da sunan shi. Li'anna hadhihi al-kalima waradat mutlaqa, domin kalman ta zo mutlaqa, wal mutlaqu yujra ala itlaqihi, shi kuma mutlaqi za ana tafiyar da shi ne yadda yake a mutlaqin sa, haka akai, ba a tauye shi. Wa bittali fa nafaqatul waladi, sannan kuma cewa ci da ciyarwa na ɗa tasamiru zai ci gaba ne wa in balaga al-hadd alladhi yaksibu fihi amsaluhu ma dama ɗalibul ilmi. In dai ɗalibin ilimi ne, cewa da aka yi ai za a bashi har sai ya kai nemowa da kansa. To mai neman ilimi shi bai kai nemowa da kansa ba, domin akwai abun da yake nemowa, shi kuma abun da yake nemowa ba abinci ba ne. Sawa'un kana hadha al-ilma yata'allaqu bi tibbi aw bil lugha aw bi fiqhi ash-shari'a. ثانيا نص قانون الخدمة المدني العراقي. Da can قانون أحوال الشخصية ne, قانون أحوال الشخصية Yanzu kuma qanun khidmatu al-madani al-iraqi, wato hukumar kula da jin daɗin mazauna ƙasa. Menene aka cewa internal affairs ne ko ba internal affairs ba? Internal affairs ne ma'anar shi hukuma me? Na'am, ba ku sa jin daɗi ba. Yawwa, ba ku sa maganan gwal ai abin da yake khidmatul wadan din kuma affairs din, akwai affairs din mutane da jin daɗin su da walwalan su, inda hukumar kulawa da su na. Na'am, to ga kuma wannan khidmatul madani al-iraqi raqam 42 ko 242 ko 24 dai, 24 lisana 1960, 1960, في الفقرة الرابعة من المادة 19 على ما يلي. Ga wannan dokar kuma abin da ke cewa wata ina wannan kuma tana magana ne akan ma'aikatan gwamnati. Ma'aikaci da ɗalibin ilimi, yanzu kuma mene kan ma'aikatan gwamnati, shi yasa aka karkasa shi ƙarƙashin khidmatul madani al-iraqi. Kullu muwazzaf, duk wani ma'aikacin gwamnati, muthbitu ishrakin ne fi daurati tarbiyati la taqillu muddatuha ala sittati ashhurin muttasila. Nan kuma abun da suke ce masa workshop, shi suke ce masa daura tadribiya. Daura ne tadribiya, shi ake ce masa mene? Workshop. Workshop ne kenan ƙara juna ilimi akan harkan da kuke kai, misali office ne, ko ku malaman makaranta ne, ko shugabannin office ne, sai a tara ku a wani wuri ko a wani gari a wasu ranaku ko wasu watanni, sai a muku ƙarin wato haske akan abun da za ku dinga gudanarwa. Ba shi ake ce masa workshop ba? To wanda in dai bai gaza wata 6 ba, wanda za a yi shi kuma ba ƙaƙƙautawa ba hutu, muttasila, akmaluha binajahin, duk wanda ya ci wannan, za a daga ƙarshe za a zo a fitar da warsha, sai a yi ɗau a bayan an yi wannan daurar, sai a fitar da interview na jarabawa. Interview, a ƙarƙashin wannan interview ake sa ake ƙarin abun nan, ƙarin daraja, ake yin promotion a ƙarƙashin wayannan abubuwa ne. To za ce to za a ba da promotion ne. To promotion da Larabci shi suke ce masa at-tarfi', at-tarfi'. To suka ce duk mutumin da ya halarci wannan workshop din na tsawon wata 6, to da aka ce wata 6, kalmar nan mutlaka ce ko kenan, wanda ya halarta wata 2 a ciki ba a cikin abin da za a samu a ƙarshe. Kuna tare da ni? To yu'ta qudman li muddati sittati ashhurin li ghardi tarfi'i, za a bashi wato ƙarin girma in dai ya halarci wata 6 duka. Kaga an sa doka ce, duk wanda ya halarci workshop ɗin nan na wata 6 kuma ya fita da natija ta cin jarrabawa. Sharadi nawa? Sharadi nawa? Biyu. To wa in kana qad hasala ala shahadati ikhtisasi jami'iyyatin fa yu'ta qudman li muddati sanatin li gharadi tarfi'. Yace to wanda ya zama shi graduate ne a cikin su, kaga an ƙara wani sharadi kuma, duk mutumin da ya zama graduate sannan kuma ya halarci wannan workshop din na tsayin wata 6, sannan kuma ya ci jarabawa, an samu sharuɗa nawa? To za a ba shi automatic promotion, za a yi promotion, za a yi promotion nashi. Allah sa kuna ganewa. To wa hada nasu ma yati waradat kalimatu daura. Kaga riga wannan kalmar, kaji kalmar daura ai ko fi muddatin mu'ayyin muqayyadatin bi jumlati quyudi, kuma zaka ji shi tana da wasu wato dabaibayi za mu ce ko kalmar da aka faɗe ta tana da wasu sharuɗa ne da aka dabaibaye su da ita. Daura kawai, a daura ta wata 6, sai wanda yake da certificate na jami'a, sai wanda kuma ya jarabawa. Yanzu wanda ya zo da certificate na secondary school yana ciki? Wanda ya zo wata 2 yana ciki? Wanda yana da certificate na jami'a ya halarci dauran ta wata 6 amma ya faɗi jarabawa yana ciki? To madalla. To kaga kalmar ce mutlaka amma dai ta samu kaidi, wato hamlul mutlaq alal muqayyad. Wato wannan ilimin jama'a in ka koye shi ba ko a hiran mutane haka, a hiran mutane zaka dinga masa hukunci, ba sai wai cikin ilimi ba kawai.
Rayuwar kanka gaba ɗaya zaka saita ta ne, zai zama magana mai magana da ka sai ya shirya ne. Domin duk kalma ɗaya da ka sake, in dai kalmar sakakkiyar kalma ce, to shi kuma yana da inda zai bi da kai ya taka mata birke ce a wannan kalmar da ka sake ta a can, ai daga baya ka ce kaza da kaza. Wannan shine ilimin lodin kuma. Ko ba da wani ake ma muzurai din ba, ya ce bakin ka ya daure ka, ko baki shi ke daure ne, ko da magana ne ai, ba haka baki zai ja ya daure wuya ka ba, majazan ne. To mu je, akwai harkan wayewa matukan gaske a cikin ilimin usul ya jama'a. Sai ya ce an takuna tarbiyatu wa alla taqilla muddatuha an sittati ashhurin muttasila, kuma kar ya gaza wata 6 a jere. Wa an yukmilaha al-muwazzafu bi najahin, sannan bayan yayi din fa ya samu najah, sai ya ci jarabawa. Wa ala hadha la yajuzu idafatu ayyi qaidin akhar ala ghurubi dawrati. To akan wannan kuma banda wayannan guda uku ba ka da ikon ƙara wata kalma, domin su aka sanya ciki. Kun ji? Ka an yastarida laha an takuna dakhilatu aw kharij al-iraqi, ko misali wai wanda za a ƙara, kai baka tuna dama wani abu zai iya ƙaruwa ciki ba, sai ce to dauran nan ka in za a yi ta cikin ƙasa ne ko kuma in za a yi ta waje da ƙasa, kaga yana ciki, domin kalmar daura din zai iya a yi ta cikin ƙasa, zai iya a ci ta wata ƙasar waje. To ba wannan ba wanda ya sanya shi, domin baka ji shi cikin lafazin ba. Sannan kuma daurar da za a yi ta da yamma yamma ko kuma yan safe safe, ba ko za a iya shigowa wannan kalmar, ka ji ta ciki na shine kana so ka ɗauko wannan ka ce hadisi ya zo ya ce wanda ya ci ya sha cikin ayini cikin Ramadan ko to ya ƙarasa azumin sa, Allah ne ya shi da shi ya sha da shi. To sai ka ce to na ji ya ba da Allah ne ya shi da shi ya sha da shi mana, amma akwai lafazin biya ciki, to akwai lafazin ba biya ku. To kaga a nan kenan akwai hanyar da fuka za su saba, su malamai ne ba irin ka ba ne. Yanzu kai a yanzu wannan maganar da kaji za a iya saba nan ku, domin lafazin bai zo ba. Rashin zuwansa kuma zai iya yiwa a sa shi, zai iya a fidda shi. Mafhum? Tayyib. So shine sai an samu saɓani. Wannan suka ce ai inna ma at'amaka Allah wa saqaka falyutimma sawmahu, ko wannan din ya ƙara sai sannan kuma ya biya. Shine wani shine akwai shi a ciki. Sai ce a'a, mu ba mu ji ba. Kawai ya ƙarasa, Allah ne ya shi da shi ta dama wa yake shi da mutum ya sha da shi. To saboda haka kawai zaka biya shi, a kai ba za ka biya ba. An samu hallin saɓani ko ba samu? To shi yasa zaka ji sai ce su malam wane sun samu ka saɓani a kaza. Ai a lafazi ake samun saɓani jama'a. Ba wai wa'annan suna nufin a raya sunna annabi, wannan suna nufin a kashe sunna annabi, ba haka ba ne. Don wa'annan a'imma din dukan su sun ɓata rayuwarsu kan hidiman sunna ne, ko ba haka ba? Shekaru suka ba da suka kashe kan sunnan nan ta tsaya. To ya zaka tuhumce shi kuma yana so ya kashe sunna ne? Kai kuma wa? Kai kuma da ka zo bana da mai da ka kawo wani hidima kai sharhi littafin zaman ka buɗe iri wa'annan kalmomin ne an fasara ba, ta za ka gane ina manufansu? Saboda a lafazi ne, kuma lafazi ko a Hausa yana da irin wa'annan abubuwa, bellantana lafazin shari'a wanda yake tattare da hikimomi. Saboda haka duk wanda suka yi ƙoƙari akan hidiman addini, to bayan wayancan mutanen ne. A lokacin ba albashi jama'a, kuma ma ba wani abun duniya da zai tsone musu da shi, balle duniya suke nema. Me wace ce duniyar? Girgaran shekara 70 ba, ina duniyar take? Ina kirkirin duniya? Shekara 70 baya Saudiya kanta za ga da soro irin na Kano na suke da shi na laka da dutse. Ina duniyar? Na da shi balbal raguma daga Jidda sai dai hau ragumi, daga jirgin ruwa sai ragumi. To ina duniyar? Na nan fa wannan shekara 70, su kuma sun yi shekara 1300 da wani abu ne. Ya kake tsammani wancan lokacin yake? Sun yi abun su ne tsakaninsu da Allah kawai suka yi suka tafi abun su. Da Imam Ahmad yana cewa Imam Shafi shine hujjar Allah a doron ƙasa. Ahmad ibn Hanbal ya ce shine hujjar Allah bayan ƙasa. Imam Ahmad ne yake cewa Shafi shine hujjar Allah a doron ƙasa, hujjar Allah gaba ɗaya. Ibn Shafi yana cewa ba don Malik ba da rabin addinin musulunci ya lalace. Kaga su kowa yana yi wa na Shafi'i ya ce ba don Malik ba da rabin addinin musulunci gaba ɗaya ya ruguje da ba shi. Da Allah ya sa aka kawo shi ne dalilin rabin kam gaba ɗaya ya tabbata a duniyan. Ba don shi ba da ba za a samu ba. Shi kuma Shafi'i ga abu da Ahmad yake faɗa kan shi, Ahmad kuma ga na baya abin da suke faɗa kan shi. Wannan yabon alkhairin nan ba na banza ba ne jama'a. An tafi shekaru da yawa, ba siyasa ake ba, balle ka ce ya ci kuɗi ne shi yasa ya faɗi magana. Ba ma siyasar ma masu mulki ma ko sisi ba su da shi.
Su ma kanzo suke ci, shugaban ƙasa ma sai ya ci kanzo. To ta yaya ya zama kuma da wannan rayuwar? Kwanan nan, abu kwanan nan ma kana ganin mutane yadda suke rayuwa. Yanzu ne abun ya zo, yanzu ne. Saboda haka ilimi in ba shi, duk abun da kake tsammani zai faru. Kuma a kalma ɗaya, saƙo cikin kalma ɗaya sai a barka a baya. Saboda haka yana da kyau mu mai da hankali sosai wajen wannan, zai amfane mu matuƙan gaskiya cikin rayuwar mu. Amma da sharaɗin ikhlasi a cikin zuciya. Allah ka ba mu ikhlasi. To mu je. Bi gharadi tarfi'i wa idha kana, sai ya ce to ai gashi, wa alla taqilla muddatuha ala sittati ashhurin muttasila, wa an yakuna al-mazu min jafi, wa ala an la yajuza idafatu ayyi qaidin akhar ala wujudi dawrati, ka an yashtarita an yakuna laha dakhilatan aw kharijatu al-iraqi sabahiyatan aw masaiyatan, li'anna al-muqayyada fima ada fima quyida bihi yabqa mutlaqan. Ace to duk wani lafazi na aya in ya zo yayi kaidi, to iya kaidin da yayi nan ba kari. Daga kashi da wannan kaidin, sauran yana can kan mutlaƙin sa ne. Kun gane ai ko? To sai ya ce ba waradat ibaratu sittatu ashhurin muttasila, ai ka ji an yi wata 6 jere ko? To fa sittatul ashhur idan muqayyada, cewa wata 6 shi ma muqayyad ne. Bi qaidi attali gashi, fa in kanat ad-dawratu muddatuha sittatu ashhur lakinnaha ghayru mutataliya. Ga wani lafazin aka ce wata 6 jere, to yayin an yi wata 6 ana yayyankewa, kaga ya fita daga cikin sharadin daura. Fa innal muwazzafa la yastafidu min hadhihi madda. To ga duk wani ma'aikacin gwamnati ba zai samu gajiyar wannan ba, hatta law najaha kuma fi daura. Duk da an ce sai an yi shi wata 6 jere, sai aka yi wata 2 aka tafi hutu, aka kuma za ka zo a yi wata 2 a yi hutu, to kaga ya fitar da shi daga samun promotion kenan. Sai ta wata 6 jere sannan aka samun promotion. Sai ya ci jarabawa bayan an gama, sai ya zo da certificate na jami'a. In ya zo da ɗaya cikin sharuɗa guda uku nan ba samu ba, to shi ba baya cikin waɗanda za su samu promotion. Allah sa kun gane. Li'anna qaid tali fiha mudda ma lam yatawaffar. Jim shine uku kenan. Waradat ibaratu shahadati ikhtisasiyya jami'iyya. An ce sai da certificate na jami'a. Fal qaidu bi shahadati allati yahsulu alaiha al muwazzafu liyanala qudman muddatahu sittatan li gharad at-tarfi'i. Hadha ash-shartu huwa an takuna shahadatun ikhtisasiyatun jami'iyya. Sai mai certificate na digiri. Kaga wanda yake da certificate na diploma baya ciki. Wa ala hadha la yajuzu idafatu ayyi qaidin akhara kuma. To in dai haka ne, ba halin a ƙara wani qaidi li hadhihi shahadati ma damat hiya shahadatu ikhtisasiyya jami'iyya. Ka an yashtarita, to wace ce za ta iya shigowa kake gani kai? Sai ce misali, ka an yashtarita fiha an takuna zatu alaqatin bi wazifati. Ba wanda ya ce sai certificate ɗin da ya zo da shi, wato kaman course ɗin da ya yi karatunsa yana da alaƙa da office ɗin da yake ma aiki. Ai akwai misali, mutum zai je karanta chemical engineering, amma ka same shi yana aiki a internal revenue mobilization. Ana samu ko ba samu ba? Akwai alaƙar certificate nasa da inda yake aiki? Allah sa kun gane. To kaga to tunda ba a faɗi wannan ba, kar ka kawo mana wannan zancen. Mai certificate na digiri kawai aka ce. Digiri yana da alaƙa da inda yake aiki da inda baya aiki, duka kar ka kawo mana wannan sharaɗin, saboda ba mu ji shi ba a cikin daurar. Ka ji ko baka ji ba? Yanzu za ka tuna za a iya kar hararo da wannan? Sai ce a'a, ana so a yi wasu maguɗi. Sai a ce eh gashi ai an samu abun nan daura, an samu workshop na promotion, amma su wane da wane an hana su. Me yasa? Ai certificate ɗin su bai da alaƙa da abun da office yake kai. Sai a baka masa adalci ba. Ka san bai san tsarin mulki ba ne shi yasa. Da ya san tsarin mulki sai ya ce kawo min takardar gayyata na daura ne. Workshop ɗin gaba ɗaya kawo min letter. Aka kawo letter, aka ga sharuɗa, sai ya ce ma ina ka ga banda wanda certificate nashi bai da alaƙa da office? Na'am, sai ka kai shi kotu. Na'am, yana so cuce ka ne. Kun gane ko? Kuma wallahi yanzu sai a mutum muzura haka. Kwanaki na ji akwai wata ƙasa, ba zan faɗa ba, ban fa suna ba. Shugaban ƙasan su yana so ya koma mulki dole. Dole dole yake so ya koma mulki. To sai ya sa wa jam'iyyun siyasa na ƙasar, party da suke da su na adawa, aka sa wasu sharuɗa wanda ba wanda ya isa wani cika wannan sharuɗa. Sai aka ce to duk wanda bai cika wannan sharaɗin ba, to bai qualifying na za a ba da certificate na wanda aka bayarwa na masu tsayawa nan ko? To bai cika ba. Jam'iyyar ma tukun bata cika sharuɗa ba na zaman cewa ita jam'iyya ce, belle 'ya'yan takarar da za su fito daga ciki a ba su mene? A ba su takardar takara.
Ba su da tikiti. To gaya mini, wanda ya sa wannan dokar, sanda ya je zauna ya karanta constitution na ƙasar misali, ya je ya zauna ya karanta constitution na dukkan parties, kun fahimta? Yawwa, ya zo ya tashin da wannan abun don ya samu damar toshe abokan gaba. Haka ake yi. To inda wancan jam'iyyar tana da kotu a hannunta da lauyoyi da alƙalai, to ita kuma za ta kai ƙara ne. In ta kai ƙara, to ba su suke da mulki ba, ba kotu a hannunsu ba, ba alƙalai ba a hannunsu, lauyoyi ba su hannunsu, 'yan sanda ba su, wa zai bi kadunsa? Amma da akwai, ai zai je ya dubo constitution ɗin shi ma, zai duba duk kuma dokar ƙasa wacce ta ba kowace jam'iyya ta cancanci zama za ta samu tikiti na tsayawan shugaban ƙasa. A ilimance za su je su kai su kotu, kuma kotu a yi ta buga da sai sun kada su, sai sun tsaya. Haka ne? Sai da ilimi ko ba da ilimi ba? Sai da ilimi. To in ba ilimi, to ko kana da ilimi a ƙasashen mun nan, ba zai samu daman aiki ba, saboda baka da power hannunka. Power ita ce alƙali. Alƙali power ce, domin in ya yanka hukunci ba mai tayarwa. Lauyoyi power ne, 'yan sanda power ne, haka ne? Shi ne sai kuma zartarwa, domin duk abun da aka yi, inda ka san kotu ita tana da iko akan kowa a ƙasa, saboda a matsayinsa shi ɗan ƙasa ne, dokar ƙasa kuma za ta hukunta shi. Wannan shine ka'idar kotu. Amma mu kuma haka ne? Ba haka ba ne. Almulku liman qahara ne kawai. In ya sa doka ba wanda ya sai taka, alƙali kansa ma hannunsa yake. Dalili babba kuma shine karɓan abu. In za a kira alƙali na a ce, to za a baka biliyon kaza kan case ɗin nan, ka je ka kore shari'ar gaba ɗaya, sai ce ba zan karɓa ba. Ya wa isa sauke shi? Na inda ana yi, wa isa? Ai ba wanda isa sauke shi ai. Amma da aka masa wannan tallan na wayannan kuɗin, ya ji nauyin su, ya ji ba zai taɓa mallakan su ba don wannan ba, sai ya je ya rubuta abun da yake, ƙasa ta lalace. To kenan daga ran da aka yi wasa da shari'a, to shi kenan ƙasa ta lalace. To wannan shine halin da muke ciki muka bidab. To ba ranar gyara sai ran Alhamis washe gari Juma'a kiyama zai gyara. Na?
Kamar jihar Kebbi suka ce sun sa dokar duk wanda aka kama shi don fashi ko kaza za su kashe shi ko a bainar jama'a.
To.
Ko ɗan kidnapping ko kaza, ba wani doka.
Ba wani a jira ma wai sai an samu Kawai.
Na wannan jihar kawai. Kashe mutum ne a gaban mutane.
Ƙwarai da gaske. To kuma za a daina, za ka ji an daina. Don ba wanda yake da rai biyu, a kashe shi yau, gobe kuma ya sake zuwa ya yi barna, babu wanda yake. Suwa? Mara ne? Human right? Ko ka san ita kanta human right wuri sake samu? Ha? Yanzu da human right tana aiki, ai abin da ake a Gaza? A tsakanin da Allah muke magana. To, ba magana, ai samun dama ne kawai. Mu je jama'a. Mu fa ni abin da nake gani fa, mu riƙe aikin alkhairi da zai sa mana imani zukatanmu, muna sallah a masallaci, muna bin dokan Allah, shine kaɗai ya rage hannunmu. Wallahi shi kaɗai ne, ban da shi ba wani abu. Don shi kan ba wanda ya sama doka kansa har yanzu tukunna. Har yanzu tukun kana da ƴanci a kansa, to shi kaɗai ya rage ma. Duk sauran sun ƙwace daga hannunka. Saboda haka wannan ne kuma yafi aqrabu littaqwa. Shi yake kusa da kai ka da Allah. Kana da gata, sauran ka bari a gama, an gama zaluntan ka, kana shekara 50, 60, 70, 30, 55, 45, wani mai rage ma? Kana nufin ayi ne? Kai a tunaninka ayi ne? Ayi sama da yadda ake nan ne? Na? Ko ayi gyara? Mu kam sai Allah ya isa, sauran abun da za mu iya cewa kawai ko? Shikenan. Ya ka abun da za mu faɗa. Shi kan dai ba wanda zai mana dokansa. Shi ma an sa sai mu shiru yin faɗa ta ciki. To mu je. To aw inna min jami'iyya, ko kuma a'a an sa shi ta certificate ne na jami'a ko? Ni ba ban ga kuma ma. La ina ina. To ka annaha yushtaratu fi an takuna zatu alaqatin bi wazifa ina na. Aw innaha min jami'atin fil Iraq ba, ko kuma a'a sai wanda ya karatu a cikin gida. Ka san za su yi wannan shegantakan ma. Sai ce duk wanda certificate ɗinsa daga waje ya zo da shi, to bai da wannan promotion ɗin. Ana da wannan dama ma a yi a ƙasa. Yanzu abin da aka sanya, Duk wanda ya fita ƙasar nan ya je karatun medicine a ƙasar waje, wannan dokar ƙasa ne tana nan yanzu. To ba a karɓi ba, za a bashi license na aiki ba sai ya tafi jami'ar Ibadan, ya je ya yi karatun shekara ɗaya, a kawo jarabawa, in ya ci sannan a bashi license. Na? Na'am, sannan kuma wannan registration da zai yi, wato kaman kuɗin da ya ɗauka ya kai ƙasar waje sai ya biya 'yan Najeriya kansu, shi ne ma'anar magana. To wannan ne zai tafiya nemo ku a ƙasashen waje, kama muku gida, ya je ce ku je ku ci gaba da karatu. Kai da ka je ka yi da kuɗin ka ma sai an penalty ɗinka a ƙasar naka, sannan zaka zo wai ba yadda za ka yi ka ci waje a ƙasar, ita ƙasar bata more ka ba tun da aka haife ka morar ka take. Suwa? Haka ko?
Malam, ga wani ma shi ya yi jami'a da kansa a Abuja, amma yanzu kansa a waje ke karatu.
Ha? Ba zai hana wannan ba dama bace an bari naka ka lalace kan ba sai ka nemi na wasu ba. Fa kullu hadhihi al-quyud, ko wai kun taɓa ganin shugaban ƙasar Saudiya a Najeriya ne? Ya zo ziyara? Kun taɓa ji? Kun taɓa jin shugaban ƙasar Kuwait ya zo? Su ma Laraba ina ruwansu da ku? Me kuke da shi? Gwanda ma arnan suna zuwa, amma wancan ina ruwansu da ku? To mu je jama'a. فكل هذه القيود لم يرد فيها القانون، وبالتالي لا يجوز إضافتها أو اشتراطها، لأن المقيد كما قلت، domin ai muqayyad mun fada, فيما عدا ما قيد به يبقى مطلقا. المقيد فيما عدا ما قيد به يبقى مطلقا. Ku riƙe wannan ƙa'idar nan. وقد ذهب البعض إلى أن شهادة الاختصاص الجامعية هذه يجب أن تكون ذات علاقة بوظيفة الموظف. Kaga an dawo da wancan magana. In kana aiki a abun nan a UBEC, to sai kana da certificate na jami'a na education, ba su ne yake da alaƙa a wurin ba. In kana aiki a NNPC, sai kana da certificate na engineering. Engineering ma sai chemical engineering ko kuma me ko gas and petroleum da makamantansu. Ba shi ne abin da ake a can ba. Saboda haka kar ka yi, amma kamar misali wanda suka yi electrics ko electrical suna da dama su je su yi aiki, domin wurin yana buƙatar wayannan abubuwa. Likita suna buƙatar shi a wurin saboda yana da gurbi a wurin. Amma wanda ya karanta education fa, wanda ya karanta education ya je aiki a NNPC ko agric ya je? Shi kuma na agric yana da bukatan aiki a abun nan Ministry of Justice ne. To amma kasan nan fa sai kai karatu a School of Law, sai a ɗauke ka aiki a abun nan a agric sosai. Dan Allah ne za ka yi.
Buƙatar shahadan digiri ne ko abin ya za a iya.
Ta shi kenan, wa hada ghairu sahih, wa hada ghairu sahih, cewa a sa mutum alaƙa. To kama qulna, لما قلناه أن المطلق يجرى على إطلاقه، إلا أن هذا نص على تقييده، وأن المقيد فيما عدا ما قيد به يبقى مطلقا. ونضيف إلى ذلك أن المشروع لو أراد هذا القيد هو أن تكون هذه الشهادة ذات علاقة بوظيفة الموظف لنص عليه صراحة. Yace ai da ana buƙata duk wanda zai halarci wancan workshop ɗin nan sai certificate nasa yana da alaka da ofishin da yake aiki, ai da sun fada, كما فعل في الفقرة الثانية في المادة. ثالثا، ما نص القانون المدني العراقي على ما يأتي. مادة فقرة في من سبب ضررا لغير غاية النفس أو غيره. Ga wata nukta muhimma sabuwa da ta shigo. Ana waqt? Akwai yau wato shi. Mama ko ana jiran ka a ofis ne? To. Man tasiri ne? Faman sababa dararan lil ghairi, duk wanda ya, yanzu wannan ba ana hatta irin abubuwan da suke faruwa na road safety nan akan ƙarƙashin wannan yake. Allazi sababa dararan lil ghairi, wanda ya sababa cutar da ɗan uwansa. In ba shari'a ba a bin diddigi da wayannan abubuwa, wa kai wa zai rayu kake zamani? To hatta su ci gasa ake ganin laifinsu, ai da ba zai yiwu ba. Haka ne jama'a? Ƙasa ce ta sa doka, in kana da abun hawa sai ka mallaki license na tuƙi. Dan Allah, wannan kariya gare ka da kuma sauran wanda kake rayuwa da su ne ko kuma zaluntan ka ne?
Nan kariya ne. Ka iya mota, eh, waye baka shaida? Hukumar kulawa da tuƙi. Haka ne? Tayyib, ga takardan a hannunka. Ina takardun mota? Domin saboda akwai barayin motoci, ko babu? Ga takardun mota clean, namban mota da takardar da take hannu daidai yake. In an sa shi online, ba ko wani abu baki baki da suke sawa, me sunan shi ne wannan wanda ke tafiya kan internet ɗin nan, yana yanan nan, me sunan shi jama'a? Kowane abu yanzu yau a duniya sai ka gan shi, sticker nan sai ka ganta, scanner nan kana ɗorawa zai tafi internet, zai tafi kai ne, zai nuna ma. In akwai shi lafiya kalau, rijista ne mai kyau. In babu shi to an ma coge. Da an bi wannan dokan nan, komi ka ɗauka kana riƙe da shi, abun kashe wuta, komi ne abun ba zai shigo ba, motan ta kasa ta. Amma in Allah yadda in ka kama hanya nan, kaga yadda ake bugawa da wayannan mutanen nan, taka su ana yi, zagin su ana, macuta ne, Allah ya isa wayannan mutane. Duk wannan abun rashin sa cika doka ce. Da ka cika dokan, ahla wasala za ka zo ka wuce. Wani abu wanda ya kai ga za a iya afuwa a gwamnati don baka da shi, in akwai mejo wasu abubuwa da in kana da su to ka tsallaka sirari ne dama automatic. To da can din saman kuma ana yin abu, kowane abu lami lafiya, akwai sararawa, akwai ɗaga ƙafa, ayi na rikici. Wanda ya cika sharuɗan dole ba shi ya wuce, wanda ya tauye daga cikin sharuɗan dole ka riƙe shi ka hukunta shi. Amma a wurin sai a ma tara ba baka abun ba kuma ka tafi. Ka gani? A'a, mai da shi zaka ya bar tafiyar, ya koma sai ya je ya cika sharuɗan sannan ya zo ya tafiyarsa. Haka shi ne. Amma ka rubuta kuɗi ba takarda ma wani kuɗin. Akwai takardar da za a rubuta maka a baka ita, a ce to nan da sati 2 an baka dama ka je ka gyara duk abun da baka da shi. Amma duk wanda ka saka kuma haɗuwa da shi a cikin hukumominmu, in ka gwada musu wannan takardar ba abun da za su maka. Haka ne ko ba haka ba? A'a, suna yi din, na faɗa ai, da ba sa yi da ba zan sani ba ai. Suna yi, amma mutane suna cikawa. Su ɗin so suke ka cika. Na rantse da Allah ba sa bukatan a cika wannan sharuɗan. So suke kar a cika sharuɗan a karɓi kuɗin. Ba doka a ƙasa. Ba doka. Na'am.
Lokacin muna kare mota.
Na'am.
Lokacin muna kare mota.
Na'am.
Idan aka ce VIO ya fita, to in ba ka da takarda ba za su wuce.
Wallahi, to ba zauna lafiya ba sannan.
Idan ka zo za a dubi takardar ka. A dubi lafiyar motar ka, tayoyin ka lafiya.
Na'am.
Wani
Kai kan a ce komai da komai lafiya.
Komai lafiya. Sai a ce ka wuce.
Na'am.
Ka wuce shi kenan. In motar ka ta gagara sai a sa maka kuɗi. Sai ka je ka biya, ka sa kuɗin gyaran motar.
Madalla. Alhamdulillah.
Su ma mutanen ba sa bi.
Da nawa na fara? Na'am? Na'am, da jama'a ni da mutane na fara. Da mutane na ce in sun cika komai wa sasu din wancan kuma akwai abin da ba ya zama dole, dole in ba shi a mai da kai, in ba haka ba ne wanda bai zama dole ba barka ka wuce. Da mutane na fara. Laifi duka na mutane.
To yanzu malam.
Na'am.
Fasinja, idan ka je za ka ba da ko takardar motar ka sun tura. In kai haka ka wuce, sauri yake dama sauri.
A kai kaso mutane ai duk abin da mutane suke bar samun damansa suke yi. Samun damansa ne. Lokacin da ya ce a ba da abu a wuce, direba ya ce to in bai ma ba ga kuɗin ka sa ka wata mota. Da matsala ce.
Ko kuma kai ka bayar.
Na'am. Abu ne mai sauƙi, na'am.
Alhaji Ali Abdul Fatai ya taɓa ɗaukar direba daga Maiduguri za su Abuja da jima. Ya ce wa direban, kana da lasi? Ya ce iya lasi. Kana da lasi? Ya ce yana lasi. Da mutum ya rubuta da shi Alhaji Ali Abdul Fatai. Shi kenan da ya ɗauke sun fara tafiya sun je wani gari, ya ɗan fara gyangyaɗi a bayan mota shi Alhaji Ali. Ya ɗan fara gyangyaɗi ya ji shi kuma direban su zo wajen Road an ɗan ya tsaya ya ji mota ta yi haka haka. Sai Alhaji Ali ya ce, eh, lafiya ne? Ya ce a lafiya. Ya an da kai ba ka ya ce ka koma baya. Sai kawai direban ya juya ya dawo baya. Da ya dawo sai ya ce musu, sannu ku, sannu ku. Me ya faru kun tsaye da mu ku tsaya ko? Suka ce eh. To oga me kuke nema? Suka ce muna neman lasin takardun mota. Sai ya ce direba ba su. Takardun mota sai baya. Ya zo da takardun mota da sai ya ce to sauran lasin ba su lasin, ai direba ba lasin. Ya wani waye waye ba lasin.
Alhaji Ali a nan wajen ya bar shi, ya bar kuɗi, ya ce tafi, shi ya mota.
Yawa ya cire da shi ma ya ce na yi magana da shi ni baki da baki, ya ce min da direba ne. Ƙwarai da gaske.
Shi alfadar ɗin ya ce wa direban ba su lasis ba, direban a yi ba da lasis. A yi ƙarya masa.
Har shi ne ma.
Eh, a nan ya sallame direban, ya ce masa ya juya shi ya tafi ko ya tafi.
To mu a Abuja ma muka gudu a wayannan mutane a cikin Abujan kanta, wallahi direban ya zo kamar ya ce aka haka haka ya tsaya, har ya tsaya. To ka san za su dan barka da ɗaya yana nan wurin fafi, sai ya zo ya tsaya, wannan din shi ya sakata akan zai tsaya a Abuja fa. Ya ce wai kuskuren ka ga wayannan mutane ka tsaya, ban gane kuskuren ka ka tsaya.
Malam, su ma su gaya maka.
Allah.
Kana da sauti duk girman sa aboki kare. Sai ga mata mutanen mu nan ba a cika musu. Maganin su karkata musu.
To ba da ma jama'a mun ji. Ka je ka gwada wannan abu a wata ƙasa mana ka gani. Ka je ka gwada a wata ƙasa ka gani. Wurin parking kawai za ka saba. Parking in ka saba, wallahi tare da za a saka. Ka san su ba mota kamfani ne kawai, ba mota haka kawai. Yanzu kamar mu nan a yanzu ko dindin nan sai kama kabu kabu da mota. Na'am.
Yau muna cikin bus. Wajen hanya muka zo ba kowa, san da ya ta bashi.
A kar ya tsaya. Kada ya tsaya. Ha. Kawai rashin doka ne. Duk abun da yake faruwa cikin mun nan ba doka. Ba ma bin doka jama'a. Kuma laifinmu ne mu. Kun gane? Duk mutumin da ya bi doka ya ga gama komai, wani ya zo ya cuce ka kan wannan, kana da dama ka nemi haƙƙinka. Mu kuma babban abun da muke yafe haƙƙi. Jama'a, yafe haƙƙi ba wai yana cikin haƙuri ba, ba cikin haƙuri. Kai yana daga cikin haƙuri mazmumi ma. Yana daga cikin haƙurin da Allah baya son shi. Kada ka yafe haƙƙinka. Haƙƙina ne zan bi kadun kayana. To mu mai neman kadun haƙƙin zama laifi yake da shi. Na laifi ne ka nemi haƙƙinka. Kana zufin ka baro Allah, kuma Allah ba zai karɓo ma ba. Na ba zai karɓa ba. Domin akwai wanda ka nemi haƙƙinka kai yanzu, a yanzu zaka nemi kayanka na zalunci wanda ko ka nema ba za ka samu ba. To shi ne Allah zai kwato ba. Amma mu komai ya tafi muke komai. Mai bin haƙƙinsa ma laifi yake da shi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. Dan uwan mu, akwai dan uwan mu da Malam Mahmud yana so ya tafiya yau ɗin nan. Mu tashi da addu'a. Allah kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya, ya samu lafiya a can. Allahumma inna nas'aluka min safarina hadha. Na'am. Eh, mun magana da Allah shi muka fara. Malam Abdul Hamid, Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Allahumma inna nas'aluka min safarina hadha albirra wat taqwa wa min al-amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa atwi anna bu'da. نعوذ بك من وأساء السفر وكآبة المنزل. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في الأهل والمال والولد، ونعوذ بك من الحور بعد الخور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله.